Abin da ya faru, ɗiyan zamani ne Allah ya gama ni da su. Na yi musu an rantsuwa tunda yan cikin iyali na nake. Wallahi an kaɗan a buga man taɓarya. Kawai sai na ji abin nan kwamas ga kaina. Ita ko ɗiya ga ya tarce ta mari. Don ni ita ɗiya ta hina hankali. Har azane ita ce mata ta buga man taɓarya. Sai ta ce a Mansur ne ke gane shi tana ruga da gudu ya mare ni, muka ta koke koke mu da ni da shi ba. Sai da na faɗi uban ƙasa, ai matan uban ƙasa duk sun ga kaina, kaga da wuri yayi yau na ce maka bakwai guda. Kaga da wuri yayi fa. Ka gani, ka gani, ka gani, nan ne nan da ka sani ba ni iya, sai dai na riƙe tuka faɗa haka.
Ok, yanzu haka?
Ɗan yanzu haka wallahi da ka sani sai na yi haka in na te kwanci. To in ba nan na kwanta na tausa ba, in yi haka in bankara ba ni iyawa.
Kwana nawa da yin haka?
Na ce maka yau kwa yau bakwai guda.
Sati guda ke?
Yau sati guda.
To.
Tunda inda na san haka nan ne, wallahi tun ranar naka yi wa nan inda kuke a jama a iban ma haƙi na har ni ya ji kan ta an kai mata mali, nace ni na ɗauki haƙin ki tunda ni na kawo ki.
Labarin wannan tsohuwa labari ne mai ban tausayi, inda ta yo tattaki zuwa ofishin kare haƙƙin ɗan adam wato Human Rights da ke nan Zamfara, inda take cewa ɗan ɗan mijinta ne ya sa taɓarya ya buga mata a kanta saboda matar shi. Ku saurari wannan bidiyo domin jin takamaiman me ya faru, menene ya yi sanadiyyar da zai sa a sa mata taɓarya.
Mami, a cikakken sunanki?
Masauda Yusufa.
Shekarunki nawa?
To lalle na kusa 80.
Kin kusa 80 ko mama?
Eh, lalle.
To mama, ga ki a wannan ofishin, me ya faru?
To abin da ya faru, ɗiyan zamani ne Allah ya gama ni da su. Na yi musu an rantsuwa tunda yan cikin iyali na nake. Wallahi an kaɗan a buga man taɓarya.
Me kin ka masu mama sun ka buga maki taɓarya?
Abin da na yi masu, ruwa ne dai, ita ne da akwai makwarari ƙofarta, ni kuma ba makwarari ta azana ta kaya na azana har ƙofata. To sai sun ka ruwan na yayi, sai na hahaɗe, da na hahaɗe sai na kai ga tukunya ta na zuba. To ko da na kai ga tukunya ta na zuba, sai na da mai sai ta ɗauke nawa, sai ta azana ta, sai ta zabura ta azana ta. Nace abto kina har azana ki, tunda ni zubiya ne, na ɗauko na ɗauke nata na aza, sai ta wubda hannuna, sai ta ja ni, tana ja na, ni ko na kira na riƙa zanan ta nan ya kai na ja na zaki ki kai na ɗakin ki ce na iske ki, kai na zaki ɗakin ki ce na iske ki. A da nan sai zane ya kwance, sai muka fada cikin ɗaki ta hizga nan, sai muka fada cikin ɗakin na ta, sai ta ce baban Kali taso, baban Kali ta iske ni ɗaki na, taso baban Kali a taso a kashe ni ko. Sai na ce sai da namiji na sai ya jiya, shi kuma ya taso ya yi tsaye, da ya taso ya yi tsayen ga daɗa da nan, shi kuma ya ce ya an kai, na ce a kaga ne nan ta jawo ni saboda ruwa ta kawo ni cikin ɗakin ta za su kashe ni. Sai an ka sako ni, sai na yi waje, sai ce to yanzu abin da yake gare ni da kayya, na baka sati 3 ka ban man gidana tare da mutanen shiya an tattaru nan. To haka ba ta yiwa na ka kashe ta. Ke ko ita kuma ta gada ta ko can da ta yi wannan bugu, an ka ce to lalle in ki kashe ta, kashe tsohuwa ga cikin shiya gaba alheri bane, mu ko muna taro mu kashe ki.
Mama, da ke da ita wa ka haya a gidan?
A'a, ba haya wace, dan dan da ni gidan mijina ne, shi ko gidan uba ne ne.
Ok, shi me an matsayi ne ya yake gare ki?
Niya dan dan miji ne.
Kenan dan ɗanki ne?
Iya, zan dan ɗana.
Mijinki shi ya haihe shi?
Shi ya haihai. To kana ji, ya ce ya bashi a sati 3 ya ban mai gidan ga. To Shi baban yaron ya ce tunda dai kashin kai kuka son kai mani.
Shi baban yaron ke?
In yanzu a mata ka kashi za ta ba mata ba a kai ga mabugun ba. To muna nan ma ya ce mai haka nan, ina nan ina ta dan hidima kunu na dan dama dan kunu mun buɗe baki. Muna sha, na tashi na jajjaga yan kayan miya zan dafa shinkafa kuma mu ci in yadda da masallaci. Ni dai kawai na duke ina zuba magi. Ya ji kan ta ita kuma rabe na hakan ga ta taho. Kawai sai na ji abin nan kwamas ga kaina. Ita ko ɗiya ga ya tarce ta mari. Don ni ita ɗiya ta hina hankali. Har azane ita ce mata ta buga man ta ɓarya, sai ta ce a Mansur ne ke gane shi tana ruga da gudu ya mare ni, muka ta koke koke mu da ni da shi ba. Ka ji wa da an kai.
Shi ɗan ɗan mijin naki, ɗan ɗanki shi ya buga maki taɓarya?
Shi ya buga man taɓarya.
Saboda me ya buga maki?
Saboda an ce ba gida.
Ok, saboda an ce ba gida.
Eh, shi a bakin ciki ne.
To taɓarya da ya buga maki kin ji mu ne ko kuma dai sai da kin ka faɗi?
Sai da na faɗi, uban ƙasa, ai matan uban ƙasa duk sun ga kaina, kaga da wuri yayi yau na ce maka bakwai guda. Kaga da wuri yayi fa. Ka gani, ka gani.
Ka gani nan ne nan da ka sani ba ni iya, sai dai na riƙe ta kafaɗa haka.
Ok, yanzu haka?
Ɗan yanzu haka wallahi da ka sani sai na yi haka in na te kwanci. To in ba nan na kwanta na tausa ba, in yi haka in bankara ba ni iyawa.
Kwana nawa da yin haka?
Na ce maka yau 7 guda.
Sati guda ke?
Yau sati guda.
To.
Tunda inda na san haka nan ne wallahi tun nan naka yi wa nan inda kuke a jama a iban ma haƙi na har ni ya ji kan ta an kai mata mali ni ce ni na ɗauki haƙin ki tunda ni na kawo ki.
Ok, ita jikanyar taki ba ɗanɗan ba ɗiyar?
Ba ɗiya ta bace, ni an ran tsuha ne na to da 'yar jikanya ta dan ka san yaro na da daɗi, ba maganin ga nake ba, godar nake wajen ƙaura. Ba ni da kowa nan garin ga sai da ka gane su nan gidan uban ƙasa nan kwana na ma uku nan cikin gidan.
To shi yaron da ya maki wannan bugun, a ɗanɗan mijin naki, da ya buge ki ɗin barin gidan yayi ko kuma yayi?
Ya ko koma bakin wani da kali can ya yi zanne ne har wadda ta rake ni ta kai ni gidan uban ƙasa don ka in haɗu bisa hanya. Ta ce kyan aha wai ni Allah ke san ka ce ga ɗiyanki ke gane shi in zanne bisa da kali da sai a ɗauko ta ɓarya a rantsa mai. Na ce to ba ɗiyana nan ko guda ba Allah ya sani. Ta mu ta kai ni can. Kowa ya ga kaga da na kai kaina kaga gudan tuduni ne. Yanzu nan ne ciwon kaga ne shi ya sabkan mana ne, kaga in ba haka na yi ba ban jin daɗin kafaɗa sai na tallabe ta haka duk da wuya haka.
To shi a mijin naki baban yaron wani mataki ya ɗauka?
Matakin da ya ɗauka daga 'yan sanda ne ya ta kai. 'Yan sanda kawai in sun ka zo buzun buzun a ce ba a gane shi ba.
Shi kenan ne?
An shi kenan ya bugi banza.
To shi yaron ya bar gidan da mata ta ko?
Yanzu da wuri da wuri da na kwan uku gidan uban ƙasa gidan suka kwana. To ran nan shi uban ƙasa ya ce to tun da yau jajibiri malam ya ce don Allah ki ta ko dan abinci ki mashi ki lallaba ki tafi. Na ce to. To ran nan mata ɗaya ta taho da basu kwana baran nan gidan. Mata ɗaya ta taho da sahi. Wai sai ga yawan shekari shi maƙiyan Allah wai ya to ya ce wai yana roƙo na gafara don Allah in yahi mishi. Na ce to ko na yahi maka ai ni ɗiya na ba su yahi maka balle ban yahi maka ba.
Yanzu da kin ka zo a wannan ƙungiya me kike so a maki?
Ni a iban man haƙina.
To muna godiya.
A iban man haƙina wallahi. Dan in na bar shi wata rana kaga tunda ba ni da kowa garin wani hiyaka zai mani. Ko a kun ka ce amma an ka iban man haƙina na samu kariya har ga wani ko a kun ka ce.
Hakan na. To muna godiya, Allah sauke.
Amin amin, Allah shi taimaka.